Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Madadi, kashi na 54. Zainab mai wayo gami da so ta siya zuciyar mijinta, ai tuni ta janye yaran sun koma ɓangarenta. Yanzu komai nasu na gurinta, haka take kulawa da su gami da sanya su farin ciki. Tuni yaran suka manta da wata Naja'atu saboda sun samu wacce ta maye musu gurbinta. Sai dai sa'i da lokaci Musaddiq yana tunawa da ita. Ranar wata Alhamis da yamma yaya Ramlatu ta dira a gidan, kai tsaye ɓangaren Halisa ta nufa. Ta zauna suna gaisawa. Halisa ta ce, "Yaya Ramlatu, sai yau aka tuna da ni?" Ta bai bakin da ta ce, "Halisa kenan. Ai lamarinki ne yake bani haushi wallahi, dube ki dan Allah. Duk kin lalace, yarinya ƙarama ta zo ta ƙwace miki miji da gida da yara. Kin ƙyale ta, ba za ki ɗauki mataki ba." Halisa ta yi shiru tana nazarin maganar, ta ce, "Yaya kenan. Ni yanzu ba tashin hankali ne a gabana ba. Ingantuwar lafiyata kawai nake buƙata." Ramlatu ta taɓe bakinta ta ce, "Ai shi kenan, tunda kin mayar da kanki sususu. Ni kin ga tafiyata." Sai kawai ta miƙe ta kama hanya ta fita. Tana fitowa ta durfafi ɓangaren Zainab, lokacin suna zaune ita da yara a falo suna kallo suna wasa da dariya. Kawai sai ganin mace ta yi ta shigo mata babu sallama. Yaran duk suka yi tsuru-tsuru, murya na rawa suka shiga gaishe ta. Ramlatu ta samu guri ta zauna tana muzurai, sai bin falon da kallo take. Tana watsa wa Zainab kallon banza. Zainab dama a cike take da matar domin ta tsani ɗabi'ar da take mata. Kamar ba babba ba sai ta dinga shigo mata babu sallama. Sai kawai ta ɗauke kanta ta ƙi kallon ta, balantana ma ta gaishe ta. Ya Ramlatu ta fusata sosai ta ce, "Ke baki san matsayina ba ne da ba za ki gaishe ni ba? Ki girmama ni ba?" Wani irin kallo Zainab ta yi mata ta ce, "Na san matsayinki mana. Kina so na yi miki sujada ne?" Ya Ramlatu ta ce, "Ko baki yi min sujada ba, ai sai ki mutunta ni a matsayina na yayar mijinki." Zainab ta taɓe bakinta tare da ɗauke kanta. Wannan abin da ta yi ya fusata yayar Ramlatu matuƙa, sai kawai ta shiga zaginta tana faɗin ita ba ta ɗaukar raini wallahi. Idan ta ce rashin kunya za ta yi mata, sai ta ci mutuncinta. Zainab ta ce, "Kin ga, don Allah ki tashi ki fice min a gida, ni ba gayyato ki ne ba. Haka kawai ki zo kina min masifa, mene miki kike zagin iyayena? To bari ki ji. Ni ba Naja'atun da kuka raina ba ce, na san daraja da mutuncin iyayena." Yara Ramlatu ta miƙe ta iske inda take tana zagin daɗi da dungure mata kai, ta ce, "Za ki ci ubanki, zan yi magani." Kafin ta ƙarasa yarinyar ta miƙe a fusace ta wanke ta da mari ta ce, "Wallahi ba zan ci kunyar cin mutuncin ki ba. Matuƙar za ki taɓa martabar iyayena." Yaya Ramlatu ta tafe kumatunta, jikinta na wani irin tsuma. Mamaki da al'ajabi kamar ya kashe ta. ‘Yar ƙaramar yarinyar da bata wuce jikarta ba, ita ce ta mare ta, sai kawai ta rufe ta da duka ta ko'ina. Zainab ta dinga ihu tana ƙoƙarin ƙwatar kanta, Ramlatu ta haye kanta sai jibga take. A kiɗime Sadiqa ta je ta faɗa wa Halisa halin da ake ciki, sai ga ta sun shigo ita da Baba Lare. Gabaki ɗayansu sun firgita da ganin dukan da Ramlatu take wa Zainab, da ƙyar suka janye ta, sai haki take tana faɗin. Tunda take a duniya babu wanda ya taɓa marinta sai yarinyar nan, saboda haka sai ta ɗauki tsatstsauran mataki a kanta. Baba Larai ta buɗe bakinta za ta yi magana ta buga mata tsawa da faɗin ta yi mata shiru, ba ta son munafurci. Yafa mayafinta ta gyara ta ɗauki jakarta ta kama hanyar fita, sai zage-zage take. Halisa ma juyawa ta yi ta nufi gurinta, uffam bata ce ba, dama ita ma haushin Zainab ɗin take ji. Shi yasa ta ji daɗin dukan da Ramlatu ta yi mata. Baba Larai ta taimaka mata ta tashi zaune tana kuka kamar ranta zai fita. Baba Larai ta rarrashe ta gami da yi mata nasiha akan ta zauna lafiya. Sannan ta fita daga sabgar Ramlatu tunda ba mutunci ne da ita ba. Zainab jin ta kawai take, saboda haka tana fita ta ɗauki wayarta ta kira mijinta tana wani irin kuka. Ta shiga zayyane masa abin da ke faruwa. Ta ce tana kwance ta kasa tashi, cikinta sai ciwo yake. Wannan al'amari ya ɗaga masa hankali sosai, ashe Ramlatu ba za ta ƙyale shi ya huta ba. Dama yana jin haushin abin da ta yi masa akan Halisa, kawai ya ƙyale ta ne. To yanzu kuma shine ta je har gidansa ta daki matarsa da ƙaramin ciki a jikinta. Wannan karan zai ɗauki mataki a kanta. Kasuwar ya bari ya nufi gidan ya ɗauki Zainab suka je asibiti aka duba ta sosai. Komai lafiya. Ya dawo da ita gida tare da yin siye-siyen da ya yi mata a hanya. Yarinyar sai narkewa take tana kuka gami da riƙe cikinta. Ya dinga rarrashinta yana ba ta haƙuri, da ƙyar ta bar shi ya koma kasuwa. Ko da ya tashi daga kasuwa, wani jami'in ɗan sanda ya je ya ɗauko a motarsa suka nufi gidan Ramlatu da ke tudun Wuzurci. Tana zaune a tsakar gida tana gyara kayan miya, yaro ya shigo ya ce wai Ramlatu ta zo su gaisa da ɗan uwanta yana waje. Duk a tunaninta Alhassan ne saboda sa'i da lokaci yakan kawo mata ziyara.
Ta yafa mayafi ta fita, sai ganin Abbas sai da ɗan sanda. Jikinta a sanyaye take kallonsa. Ya yi bala'in shan kunu tare da umartar ɗan sandan ya ɗaure mata hannu. Kuka ta bace da shi ta ce, "Abbas, ni za ka tozarta a kan matarka?" Ko kallonta bai yi ba ya sake umartar ɗan sandan da maganar. Yaya Ramlatu ta jiyo da sauri za ta shiga gidanta, shi kuma police ɗin nan ya kama hannunta ta baya ya sa mata takunkumi. Yara suka cika a gurin, Sakina kishiyarta ta fito tana tambayar ba'asi. Abba kuwa yana ganin an soma taruwa a gurin ya shiga mota ya sauke glass ɗin motarsa mai duhu. Yana hango artabun da police ɗin ke yi da ita, ta ƙi sai turjewa take tana kuka da faɗin, "Ɗan uwana ne fa, matarsa ce ta sa ya zo ya ci mutunci na. Wallahi ban yi laifin komai ba." Jama'a sai kace-kace ake a gurin, ya cika sosai. Abba Abbas yana ƙoƙarin jan motarsa ya bar gurin, Salim ya yi fakin ɗin motarsa. Ganin abin da ke faruwa ya sa hankalinsa ya tashi har ya nufi inda mahaifiyarsa take. Abba ya ɗan sauke glass ɗin motar ya kira shi, da sauri ya ƙaraso gurin yana rusunawa. Abba ya ce, "Ina fatan ka kammala ayyukan da na sanya ka kafin ka baro kasuwa." Ya ce, "I kawu, na haɗa komai kamar yadda ka ce." Ya ce, "Ok, je ka ce da wancan ɗan sandan na ce ya kwance mata abin da ya ɗaura mata a hannu." Salim ya ce, "Kawu, wai me ke faruwa ne?" Yana ƙoƙarin kunna motarsa domin barin gurin ya ce, "Ka je ka tambaye ta, za ta faɗa maka." Kawai ya ja motarsa da sauri ya bar gurin ba tare da mutane sun farga da shi ba. Yaya Ramlatu ta muzanta matuƙa kafin folis ɗin ya kwance mata hannunta ya ƙara gaba abinsa. Ita kuwa yara ne suka kewaye ta suna surutai a kanta, gami da ƙananun maganganu. Salim jikinsa a sanye ya ja hannunta tana wani irin kuka na tsantsar kunya da takaicin tozarcin da ɗan uwanta ya mata cikin unguwa a kan titi. Tunda gidan nata a kan titi yake, shi yasa jama'a yara da manya suka cika gurin. Cikin gidan suka shiga ita da Salim, rayukansa a mugun ɓace. Ƙarya da gaskiya Ramlatu ta shiga faɗa wa ɗanta tana kuka da faɗin yana da kyau ya ɗauki mataki kan irin tozarcin da ɗan uwan nata ya mata. Salim ya fusata sosai. Bai taɓa jin tsanar kawun nasa ba sai ranar, ko lokacin da ya auri Naja'atu bai ji haushinsa ba kamar yanzu. Ya ce, "Ki yi haƙuri mama, na gane abin da ya sa mutumin nan yake miki wulaƙanci. Saboda Allah ya fifita shi a kanku. Yana da kuɗi, yana da iko, shi yasa duk wulaƙancinsa yake ƙarewa a kanki. To insha Allah sai na yi miki maganinsa. Sai kin ji mummunan labari, wallahi sai na ɗaukar miki fansar tozarcin da ya miki a unguwa." Ramlatu jin furucin da yaron nata ya sa ta tsagaita da kukan da take tana ƙara tunzura masa zuciya akan ya bi ta ƙarƙashin ƙasa ya ta gayyara ɗan uwan nata. Ɓangaren Naja'atu sai dai godiyar Allah don wannan ciki na jikinta da alama lafiyayye ne. Ya hana ta sakat, kullum cikin ciye-ciye, kwaɗayi iri-iri, idan bata ci kaza mai ƙuli-ƙuli ba, ba ji take yi tamkar za ta mutu. Al'amarin ya dinga ba wa Maman Sajida tsoro, wannan wani irin ɗan gayen ciki ne? Duk ƙoƙarinta sai da ta gaza domin yau da gobe kayan Allah ne, kuma tana jin tsoron saka ɗan talle cikin harkar saboda kada ya nemi ya fanshe hidimarsa, ta rasa bakin magana. Kawai sai ta shirya da sassafe ta yi mata sallama ta ce za ta je wani guri. Asibiti ta nufa. Cikin ikon Allah ko ta haɗu da dakta, shi ma shigowarsa kenan, suka gaisa a mutunce kafin ta tambaye shi buƙatar da ta kawo ta. Dakta ya ce, "To Allah ya sa ban goge nan ba, bari na duba dai." Ya ce, "To Allah ya sa dai baka goge ba." Ya jima yana duba-duba a wayar tasa kafin ya ce, "Alhamdulillah, kin ga lambar nan." A jiya zuciya ta sauke ta ce, "To don Allah rubuta min a takarda, ba ni da waya wallahi." Biro ya ciro a gaban aljihunsa ya buɗe wallet ɗinsa ya ɗan yagi jikin wata takarda. Ya rubuta mata lambar a gurguje ya miƙa mata ya wuce cikin asibiti. Tana murna ta fita daga cikin asibitin ta ɗan yi tafiya kaɗan ta samu masu communication. Ta samu masu communication ta ce, "Don Allah zan yi waya ta minti 5 ko 10, nawa zan biya?" Guy ɗin ya ce, "Kawo ₦100." Ta ba shi kuɗin haɗi da miƙa masa lambar. Ya sa a wayar. Tana fara ringing ya miƙa mata gurin ta bari ta sami inda babu mutane. Abba Abbas na ƙoƙarin shiga toilet domin yin wanka ya ji kira ya shigo wayarsa, dawowa ya ɗauki wayar yana duba lambar. Ganin sabuwar lambar daga Jos ya sa ya yi saurin ɗagawa tare da yin sallama. Maman Sajida ta gaishe shi a nutse ya amsa yana tambayar ta wace ce ita. Ta ce, "Alhaji, ni sunana Safiya, ina zaune a Jos. Ni ce kuma wacce Naja'atu take zaune a gurinta. Dama na kira ka ne domin na faɗa maka halin da take ciki. Alhaji, Naja'atu tana cikin halin taimako. Ga cikinta kullum sai ƙara girma yake, a matsayinku na iyayenta. Yana da kyau ku yi haƙuri ku gafarce ta akan saɓa muku da ta yi. Ku dubi halin da take ciki, ku zo ku ɗauke ta don na yi na yi da ita akan ta dawo gare ku ta ƙi. Wannan dalilin ya sa na ce bari na kira ku a waya na faɗa muku halin da take ciki. Sabida ba na so har lokacin haihuwarta ya zo ba ta gaban iyayenta."
Ajiyar zuciya ya sauke bayan ya gama jin bayanin ta, ya ce, "Sannu da ƙoƙari, Safiya. Allah ya baki ladan taimakon da kika yi akan yarinyar nan. Kuma na ji daɗi sosai da kika yi tunanin sanar da mu halin da ake ciki. Allah ya saka miki da alkhairi, mun gode sosai. Insha Allahu cikin satin nan zan turo da mota a ɗauke ta, wataƙila ma ni da kaina zan zo. Ok dai, duk yadda ta yiwu za ki bani cikakken address ɗin inda kuke." Ta ce, "To shikenan Alhaji, insha Allahu yanzu zan turo maka text. Za ka ga address ɗin, idan ma baka gane ba kana shigowa unguwar sai ka tambayi Maman Sajida mai abincin siyarwa. Insha Allahu za a nuna maka." Ya ce, "To masha Allah, mun gode ƙwarai." Salama suka yi da juna, Maman Sajida ta yi saurin tura masa text ɗin ta miƙa wa mai wayar. Ya duba balance da sauri ya ce, "Sai kin ciko 30, kin ƙara minti 3 a kai." 50 ta miƙa masa ya ɗauka ya bata canjinta. Ta yi sauri ta tara Napep ta shiga domin komawa gida. Shi kuwa Abba Abbas bayan gamawarsu da Maman Sajida sai ya yanke shawarar kan cewa idan ya isa kasuwa zai samu abokinsa ya shaida masa fa halin da ake ciki. Yana ganin kamar alhakin komai yana kansu tunda yarinyar dai tuntuni ta bar hannunsa. To kafin ya zartar da wani hukunci dole sai magabatanta sun sani. Da wannan shawarar ya miƙe ya nufi banɗaki domin ya yi wanka ya fita harkokinsa. Yau tsawon kwana 3 kenan da Abba Abbas ya sanar da abokinsa halin da ake ciki dangane da maganar ɗauko Naja'atun da ke can garin Jos. Ya jima yana ta sauraron ya ji ta bakinsa akan al'amarin, amma Abba Magaji ya ja bakinsa ya yi shiru. Ya ƙi cewa komai, ballantana ya ba da goyon baya a yi tafiyar. Shi kuma a lokacin gabaki ɗaya hankalinsa ya kasa kwanciya a tsakanin kwanaki 3, kullum da yarinyar yake kwana yake tashi a cikin ranshi. Shi kansa ya yi mamaki akan me yasa yarinyar da cikin da ke jikinta suka tsaya masa a zuciyarsa. To yau da ya isa kasuwar ko zama bai bari ya yi ba, ya nufi rumfar abokin nashi. Ko da Abba Magaji ya gan shi sai da ya sha jinin jikinsa, gaisawa suka yi a tsanake. Abba Abbas ya ce, "Wai ya ake ciki ne dangane da maganar da na yi maka kwanaki 3 da suka wuce? Ina ta saurara na ji ta bakinka, har yau baka ce komai ba." Abba Magaji ya ce, "Don Allah Alhaji Abbas, ka cire kanka daga sabgar yarinyar nan. Wai shin meye ma na damun kanka a kanta? Yarinyar nan fa kai ta tozarta amma ka kasa ɗauke kanka daga kanta. Bana so a je inda take a yanzu. A rabu da ita, duniya ta ci gaba da koya mata hankali. Idan ta ji uwar bari da ƙafafunta za ta dawo gida." Abba Abbas ya girgiza kansa yana kallon abokin nasa ya ce, "Ban tsammaci jin wannan magana daga bakinka ba wallahi. Wato kana so Ubangiji ya yi fushi da mu akan rashin yarda da ƙaddara ko? To ina so ka sani Naja'atu bata isa ta tsara wa kanta rayuwar da take so ta yi a duniya ba. Komai ya faru da ita dama a rubuce yake daga Allah. Naja'atu ni ta wa laifi, kuma wallahi tuntuni na yafe mata, babu wani ƙulli a zuciyata dangane da ita. Sannan na ji kana maganar damuwa, to dole na damu da yarinyar tunda ni yanzu a matsayin uba nake a gurinta. Bayan haka kuma dole da ni da kai da duk wani wanda ya shafe ta ya damu da ita. Ya kula da ita saboda juna biyun da take ɗauke da shi. Ina ganin akan wannan ma Ubangiji na iya tuhumar mu." Abba Magaji ya ce, "To tunda abin ya kasance haka, kai kana iya zuwa ka ɗauko ta ko ka tura a ɗauko ta, ni kam ina da uzuri. Kai ko ba ni da uzuri babu inda zan je wallahi." Abba Abbas ya fusata sosai ya ce, "Ashe haka kake da riƙo? Wai shin me yarinyar nan ta yi maka mai zafi da kake ƙin ta haka? Gaskiya ka bani mamaki." Abba Magaji na murmushi yana kallon abokin nasa da ke huci ya ce, "Laifin da ta yi min bai isa ya sa na yanke mata irin wannan hukuncin ba. Kai ta yi wa laifi, ni kuma na ara na yafa, amma na ga kamar kana so ka watsa min ƙasa a ido." Abba Abbas ya miƙe yana jan tsaki da faɗin, "Idan kai baka yafe mata ba, ni da ta yi wa laifin na yafe mata. Kuma na fasa turawa ɗauko ta, da kaina zan je. Wallahi da na san wasa za ka yi min da hankali da ban sanar maka da maganar ba. Sai dai kawai ka buɗe ido ka ga yarinyar a gabanka." Yana ƙare maganar sai ya bige rigarsa ya kama hanyar fita. Abba Magaji ya bi shi da kallon mamaki. To irin wannan fusata da abokinsa ya, anya ko ba so yake ya mayar da yarinyar gidansa ba? Girgiza kansa ya shiga yi yana mamakin al'amarin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.